ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله،
الله.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
أيها المعرض عنا، الله، إنا إعراضك منا، الله.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
أيها المعرض عنا، الله، إنا إعراضك منا، الله.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
لو أردناك جعلنا، الله، كل ما فيك يردنا، الله.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
أبدا تحن إليكم الأرواح ووصالكم ريحانها والراه.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
أبدا تهن إليكم الأرواح ووصالكم ريحانها والراه.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
وقلوب أهل ودادكم تشتاقكم وإلى لذيذ لقائكم ترتاح.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
وقلوب أهل ودادكم تشتاقكم وإلى لذيذ لقائكم ترتاح.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله سيدنا مولانا محمد رسول الله، آمين، صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala da salati da salami ga Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam,
tsantsantacciyar gaisuwa ga manyan shehunnai Manyan malamai, manyan hafizai, da kuma shi jagoran wannan gari, Sarkin Tarai, ɗaukacin masoya Sayyidina Rasulullahi, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mai matuƙar juyayi da baƙin ciki na rashin babban muƙaddaminmu na wannan gari, Malam Abdul Fattahi, wanda Allah ya karɓe shi, ya kira shi a watan Ramadanu da ya gabata. Dakan na amfani da wannan dama ina miƙa ta'aziyya ga zurriyarsa da iyalinsa da iyayensa da ‘yan uwansa da almajiransa da ɗaukacin Muhammadawa na wannan gari mai albarka. Da fatan Allah ya sabunta masa rahama, Allah ya sa Jannatul Firdausi makoma gare shi. Ina kuma kyakkyawar addu'a da kyakkyawan fata ga khalifarsa, babban jigon da a tsawon rayuwarsa yake a tare da shi, yake dafa masa, ke taimaka masa, Malam Musa, wanda ake kira da Malam Balako. Da fatan Allah ya riƙa masa, Allah ya jan gora gare shi, Allah ya sa ya zamo khaira khalafin li khairi salafin, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Ta da roƙon ɗaukacin muridai da ‘yan uwa da masoya su ba shi kyakkyawan haɗin kai, su dafa masa, su goyi bayansa, a gudu tare a tsira tare, a ci gaba da karkaɗa wannan tuta ta sarkin waliyai, tutar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan a wata da ya gabata, Jimadal Ula, wanda ina jin ba mu haɗa sati guda ba da kewayowar munasabar wafatin Maulana Amiru Jeshi, Allah ƙara yadda gare shi, Allah ƙara masa rahama, Allah kuma ya ƙara masa kusanci ga Sayyidina Rasulullahi. Na so da na samu halarta akan kari kafin mu fara wani abu na wannan majalisi, zan nemi a raba Alƙur'ani da Dala'ilul Khairati mu karanta, mu miƙa ladan hadiya ga ruhinsa da kuma ruhin ita mahaifiyar tamu, Sayyidatuna Ummul Anwari Zinatuddin. To amma amin, saboda ƙurewar lokaci zan bar muku wannan amana. Sawa'un a yanzu ne in mun yi sallama da ku za ku yi wannan majalisi na addu'a, ko kuma za ku ware lokaci na musamman ne a samu a haɗa khatama ta Alƙur'ani da khatama ta Dala'ilul Khairati, a yi hadiyar ladan gare su da kuma wannan ɗana su da muka rasa a wannan gari, Malam Abdul Fattahi. Amin.
Sannan a rana irin wannan, ranar 3 ga Jumada Athaniya, musulunci ya yi babban rashi, ummatu Muhammadin ta yi rashin da in ban da rashin Sayyidina Rasulullahi ba mu taɓa rashi irin wannan rashi ba, wanda shine rashin da muka yi ga uwarmu, kakarmu, Sayyidatuna Fatimatu Zahra. Allah ya ƙara salati da salami gare ta. Allah ba mu albarkarta, ya ba mu albarkar ‘ya'yanta da jikokinta. Allah ya raya mu akan ƙaunarsu, akan hidimarsu da hidimar mahaifinsu. Ya raya mu akan haka, ya tashe mu a cikin tawagarsu, tawagar Ahlul Baiti. A gurguje, nasihar da nake so na iyar mana ita ce ƙara tabbata da jajircewa akan bin wannan tafarki wanda Allah ya mana ni'ima da hawa kansa, wanda shine tafarkin sarkin waliyai Maulana Sayyidi Abdulkadir Jilani qaddasallahu sirrahu, wanda babban ginshiki a wannan tafarki na Ƙadiriya, kamar da shi Abdulkadir yake faɗa, yana cewa ad-dhikru huwa al-umdatu fi hadha at-tariq, fala sabila li ahadin ila al-wusul ila Allah illa bil ikthari min dhikri Allah ta'ala. Shi Abdulkadir yana cewa wannan tafarki namu na Ƙadiriya, babban ginshiƙin da Ƙadiriya ta gina a kai shine tabbata da dawwama akan ambatan Allah, al-iktharu min dhikrillah ta'ala, mu yawaita ambatan Allah a kowane lokaci, mu zama a cikin ambatan Allah safiya da yammaci, dare da rana, a cikin ɗakuna, a cikin masallatai, a ofisoshi, a kasuwanni, a guraren taro, muna mu kaɗai, a kodayaushe ya zama harshen mu kai wofinta gabaran ambatan mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala. Ina cewa babu wani tafarki da wani bawa zai samu saduwa zuwa ga yardar Allah in ba kan tafarkin yawaita ambatan Allah ba. Za ka zama Ƙadiriya, gaba ɗayan numfashin Ƙadiriya shine al-iksaru min zikirin ta'ala. Mu yi zikirin da fatan baka, mu yi zikirin da numfashi, mu yi zikirin da ala tambura na sarkin waliye. Ba da irin sigar da ba ma yin ambatan Allah ɗariƙar Ƙadiriya, babu da launin da ba ma ambatan Allah a ɗariƙar Ƙadiriya. Amin. A tsaye mu ambace shi, a zaune mu ambace shi, a tsugune mu ambace shi, a kwance mu ambace shi, a kaikaice mu ambace shi, a rigingine mu ambace shi, a kowane hali mu zama cikin ambatan Allah tabaraka ta'ala. Amin. Wanda shi zikirullahi mataki-mataki ne, in kaga dama ka ce nau'i-nau'i ne. Akwai zikiri na Allah wanda ake bayyanarwa da shi, wato ambatan Allah na kan harshe. Akwai ambatan Allah a kan harshe, akwai kuma ambatan Allah a cikin zukata. To shi ambatan Allah a kan harshen shi kansa ya nau'antu. Akwai wanda ake asirtawa da shi, wanda kai kaɗai kake jin ambatan da kake wa Allah da kai sai Allah, amma fa kana ambatansa akan harshen. Akwai kuma ambatan da kake bayyanarwa, wanda bayan kai da kake ambatan kuma sauran bayi da suke kewaye da kai suna jin ambatan da kake wa Ubangiji tabaraka ta'ala. Kuma a irin matakai na ambatan Allah, akwai ambatan Allah akan harshe kurin, akwai ambatan Allah a cikin zuciya kawai, akwai kuma ambatan Allah akan harshe kuma a cikin zuciya. Wannan shine mafi cikar sigogi na ambatan Allah. Kana ambatansa da harshenka kuma a daidai lokacin kana ambatansa a zuciyarka. Wanda yake biye da wannan shine ambatan Allah a zuciya kawai. Amma ambatan Allah akan harshe, wannan shine wato mafi ƙasa a cikin nau'o'i ko sigogi na ambatan Allah. Ba na so na ce ma ambatan akan harshe kawai ba shi da amfani ne in bai haɗu da na zuciya ba, amma dai amfanin nasa a ragagge ne. Zikirullahi wanda yake mai amfanar da bawa, mai gamsar da mahaliccinmu, shine zikirin da za mu ambaci Allah akan harshe, sannan kuma a daidai lokacin abin da harshen yake ambata, zuciyarmu tana gaskatawa, tana haska abin da harshen namu yake furtawa daga nau'in zikirin da muke ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Ubangiji tabaraka ta'ala ya zabarar, ya kuɗaitar, ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, ba aya uku ba, ba 100 ba, ba 1000 ba, a ɗaruruwan ayoyi na Alƙur'ani Ubangiji ya zabarar, ya kuɗaitar akan ambatan Allah tabaraka ta'ala. Ubangiji yana faɗa: "Uzkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila." Ku ambaci Allah tabaraka ta'ala. Wani irin ambato Allah yake so mai masa? Allah ya ce zikiran kasiran. Mu ambaci Allah ambato mai yawa. Allah yana son bayi su yawaita da ambatansa. Da haka Allah yake jinjina, yake kyakkyawar shaida, yake kirari ga muminai waɗanda Allah yake cewa: "Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi." Bayan ya jinjina ga muminai, sai ya faɗi babbar sifa da yake ganin daraja da ƙimar muminai a kanta, sifar da babu wata sifa da mumini zai sifanti da ita maɗaukakiya mai cikakkiyar daraja a wajen Allah kamar irin wannan sifa. Shine sai Allah ambace ta, ce: "Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Su muminai su ne bayin Allah masu ambatan Allah a halin suna tsaye ambatan Allah suke, a halin suna zaune ambatan Allah suke, a halin suna kashin gide ambatan Allah suke. A bisa kowane hali mumini a cikin ambatan Allah yake tabaraka ta'ala. Da haka kuma wata ayar Allah yake faɗa: "Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna." Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, kuka ba da gaskiya da ma'aikin Allah, duk yayin da kuka gamu da abokan gaba, abokan karawa, magautanku, za ku fafata da su. Ubangiji ya ce to babu gudu, babu ja da baya, ku tsaya, ku kafu, ku tabbata.
Ku nemi taimakon Allah a kansu, amma babban sirri na nasara Allah ya ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Ba takubban ku ne za su ba ku nasara ba a yayin bugayya da abokan gaba, ba ma sun ku ba ne, ba kibo ɗinku ne za su ba ku nasara ba, ba bindigogin ku ne za su ba ku nasara ba, ba babaman ku ne za su ba ku nasara ba, ba mizal mizal ko roka roka ce za ta ba ku nasara ba. Al-iksaru min zikrillah ta'ala. Kuna fafata da maƙiya kuma kuna masu kwarmawa da ambatan Allah, kuna masu yawaita ambatan Allah, nan da nan sai Allah ya kawo muku ɗauki, sai Allah ya ba ku galaba, Allah ya ba ku nasara. Amin. To wannan fafatawa kashi biyu ce. Mun sani jihadi kala biyu ne, akwai jihadi ƙarami, akwai jihadi babba. Jihadi na jini tsar, na fagen daga, na yaƙi da magauta Allah, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, yaƙi da makami, wannan a musulunci shine aljihadul asghar, shine ƙaramin. Wani jihadi ne babba? Jihadin yaƙi da kanka. Ba ka da magauci irin kanka, nafsinka ita ce babbar magauciyarka. Ba ka da maƙiyi irin sarranka, hawa naka shine babban maƙiyinka. Ba ka da maƙiyi irin shaiɗan, Iblis shine babban abokin gabarka. Ashe nan amin da Allah yake cewa idza laqitum fi'atan fasbutu, wato fi'atan ta aljihadul asghar ko fi'atan ta aljihadul akbar. Wannan runduna ta aljihadul akbar, rundunar shaiɗan, rundunar soye-soyen zukatanmu, rundunar su kansu rawukan namu, da me za mu tunkare su, da me za mu galaba a kansu? Allah ya ce fasbutu, ku kafu, ku fafata da shaiɗan, ku fafata da nafsu, ku fafata da soye-soyen zukatanku, amma babban makami da da shi zan ba ku nasara, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Ku yawaita ambatan Allah. Wanda duk ya ci ɗamarar aljihadul akbaru, yake so yaƙi san ransa, yaƙi kansa, yaƙi shaiɗaninsa, to babban makami da Allah ya ba mu shine al-iksaru min zikrillah ta'ala. A ƙarshe Allah yake cewa la'allakum tuflihuna. In kuka nace, amin, kuka lazauci ambatona ko kuka yi ta ambatan nawa, Ubangiji ya ce zan ba ku nasara, zan ba ku galaba, za ku zan marabota a bisa abokan gabanku, sawa'un abokan gabanku na aljihadul asgaru ko abokan gabanku na aljihadul akbaru. Amin. Da haka muka yi gani a wata ayar Ubangiji tabaraka ta'ala yake umarnin shugaba, wanda shine shugaban zakiran, shine uban zakirai, shine kakan zakirai, shine malamin zakirai, amma shi ɗin kansa Allah ya fito da darajar ambatan Allah, ya fito da darajar masu ambatan Allah. Allah yake cewa da sayyidina Rasulullahi, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Ya Rasulullahi, kar ka kori bayina masu ambatona safiya da yammaci, wanda ba abin da suke nufi a cikin ambatan na da suka girke kansu, suka tsare kansu, suka lazumta wa kansu yawaita ambatona, ba abin da suke nema ta kan wannan illa neman yarda ta. Amin. Sannan Ubangiji tabaraka ta'ala ya sake umarnin sayyidina Rasulullahi a wata ayar, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuqima naghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta.
Sadakallahu azim. Ya Rasulullahi, ka daure ka juri zama da bayina waɗanda suka nace wa ambatona safiya da yammaci, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Koyaushe su cinikinsu ambatan Allah, abincinsu ambatan Allah, numfashinsu ambatan Allah. Ubangiji ya ce to ka daure ka juri zama tare da irin waɗannan bayin nawa masu yawaita ambatona, masu nacewa ambatona. Da aka wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya fito daga cikin gida ya shigo masallaci, sai tarar da sahabbansa sun yi da'ira guda biyu, wato sun yi halka guda biyu. Wannan halka sun haɗu ba abin da suke sai gunza ambatan Allah. Wannan halka kuma sun haɗu suna bitar irin ilimi da suka riƙa daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya fito ya cika da farin ciki, ya cika da murna, ya ga mabiyansa sun yi tawaga tawaga kala biyu, ga tawagar masu gunza ambatan Allah kullum, sannan kuma ga tawagar masu bitar ilimi. Sai na Rasulullahi ya kalle su ya murna, ya jinjina gare su baki ɗaya. Sai na Rasulullahi ke cewa kilal majalisai ne ala khairin. Sai na Rasulullahi ce gaba ɗayan wannan tawagar mazauna masallacin nan dukkanin su biyun, da masu zikirin da masu ilimin, duk sun tabbata akan alkhairi. Sai na Rasulullahi ya je ya shiga cikin tsakiyar masu zikirin ya zauna.
Allahu akbar.
Aka ci gaba da zikiri tare da shi. Amin. Wata rana kuma sai na Rasulullahi ya fito ya sake tarar da masallacin haka ya kasu gida biyu, ga halkar masu zikiri, ga harkar masu ilimi. Sai na Rasulullahi ya cika da murna da farin ciki, nan ma ma'aikin Allah ya sake cewa kilal majalisai ne ala khairin. Majalisan nan guda biyu, da majalisar zikiri da majalisar ilmi, dukkanin sun tabbata kan alkhairi. Amma sai sayyidina Rasulullahi kuma sai shiga cikin masu bitar ilimin, saboda shi ma ilimin a nuna darajarsa, a nuna matsayinsa. Sai shiga cikinsu ya zauna a tsakiyar masu bitar ilimin, har yake cewa inna ma bu'istu mu'alliman. Sai na Rasulullah ya ce to na shiga cikin ƴan uwana masu bitar ilimi, masu bitar karatu, saboda ni dama Allah ya aiko ni ne malami, Allah ya aiko ni da ilimi, Allah ya aiko ni. Amin. A irin wannan shiriyar da suka ɗosana daga hannun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana sanannen sahabi na ma'aikin Allah sayyidina Abu Huraira ya shiga kasuwa, ya tarar da mutane tinjim, ana tawar kajami, ana ta hada-hada. Sai ya tara hankalin jama'a, ya kira suka tattaro hankulansu gaba ɗaya gare shi, sai ya ce ga ku kun yi cincirin da kun yi dandazo a wannan kasuwa ce, amma ga gadon manzon Allah can ana raba shi, ana yin kyautar gadon manzon Allah a masallacin manzon Allah. Suka ce iye, ce ga can ana can ana rabawa. Ai ridididididid sai masallaci. Suka je masallaci suna zaton wani kyale-kyale za su tarar, wasu kaya za su tarar masu kima masu tsada, wata kadara za su tarar mai tsada ana rabanta. A suka je ba su ga wani abu da irin wannan. Suka kuma suka ce, ah, ce ka ce mana mu je masallacin ma'aikin Allah ana rabar da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce mun je mu ba mu ga haka ba.
Ba mu samu komai ba. Ya ce da kuka je me kuka tarar? Aka ce a mun tarar da mutane da dama da suke suna ta zikirin Allah, wasu kuma suna tilawa Alƙur'ani. Ya ce to shi ne gadon na manzan Allah da ce ku je ku je kuma ku samu naku rabon, ko ku zama da cikin masu al'iksar min zikirin Allah ta'ala, ko kuma ku zama da cikin masu tilawar Alƙur'ani, wanda shi kansa Alƙur'anin ma zikir ne. Allah ya kira Alƙur'ani ba aya ɗaya ba aya biyu ba, ya kira shi da azzikiru. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Zaka shi kansa Alƙur'anin zikirullahi ne, shi ne mafi daraja a cikin anwa'u na zikirullahi ta'ala, zancen Allah. A dukkan ibada da bawa zai bauta wa Allah da ita tabaraka ta'ala, babu wata ibada da ta kai zikirullahi ko sallah. Hatta sallah tana rukuni na addinin musulunci, ba ta fi zikirullahi ba. Ubangiji yana faɗa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala dhikrullahi akbar. Wala dhikrullahi akbar. Bayan ya yi kirari ga sallar, ya ambaci irin amfaninta da irin alkhairinta, tanha anil fahsha'i wal munkari, amma sai Allah ya ce wala dhikrullahi akbar. Ita kanta sallar, mafi daraja a cikin sallar zikirullahi da ake a cikin sallar. Daga cikin sallar amin ba tsayuwar ce mafi daraja ba, ba ruku'in ne mafi daraja ba, ba sujjadar ce mafi daraja ba, a irin zikirin da ake wa Allah ana tsaye a cikin sallar shine mafi daraja. Zikirin da ake wa Allah in an yi ruku'i shine mafi daraja, ba ruku'in kansa ba, a zikirin da ake a halin ruku'in. In an yi sujjada, ba sujjada ce mafi daraja ba, zikirin da ake wa Allah a cikin sujjada shine mafi daraja. In an zauna, zaman ba shine mafi daraja ba, a zikirin da ake wa Allah a halin zaman. Kun san sallah daga farkon ta har ƙarshe zikiri ake. Kafin a shiga ma sai an fara cin ɗamara, a fara da kiran sallah zikiri ne, sannan a biyan ta da iƙama zikiri ne, sannan a zo meye mabuɗin shiga sallar, kabbara ce, zikiri ne, sannan kuma a karanto Fatiha zikiri ce, sannan a karanto sura zikiri ce, sannan a tafi a yi ruku'i a yi tasbihi, zikiri ne tasbihi. In za a ɗago daga ruku'in a sake yin kabbara zikiri ne. In za a tafi a yi sujjada sai an sake yin zikirin. In ana cikin sujjadar zikiri za ka yi, tasbihin za ka ƙare yi. Sannan za ka ɗago kanka da sujjadar ma da zikiri za ka ɗago shi. In ka zauna ɗin kuma ka sake wani zikirin. Haka ake yin sallah har a ce assalamu alaikum. Amin. Daga Allah yake cewa wala zikirullahi akbaru. In ka ga dama ka ce wala zikirullahi, wato umuman ɗin zikirullahi gaba yake da hatta sallar. In ka ga dama ka ce a abinda Allah yake nufi a nan wala zikirullahi akbaru, wato ambatan Allah da ake a ita kanta sallar shine gaba da sauran ayyukan ita sallar, na daga tsayuwa da ruku'i da ɗagowa da sujjada da zama da zaman tahiya. To zikirin da aka baibaice wannan motsin, duk wani motsi a cikin sallah tare da zikirin Allah ake yin sa. To wannan zikirin da muke muna halin sallah shine akbaru. Wasu kuma malamai suka ce a abinda aya take nufi wala zikirullahi akbaru, alƙawari na Allah da yake cewa fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni ya ku bayina zan ambace ku. Suka ce abinda Allah yake nufi da wala zikirullahi akbaru, wato zikirin da muke wa Allah komai darajarsa, komai martabar zikirin da muke wa Allah, ai babu gwaji.
Zikirin da Allah yake mana shine gaba da namu, shine wala zikirullahi akbaru, uzkuruni azkurkum. To wannan azkurkum din nasa zikirin da yake mana, in ka ce Allah, kai ma zai ce wane. Ibrahim kake kace ya Allah, zai ce wane, ina jin ka. Musa kake kace Allah, zai ce ina jin ka Musa. Zai ambace kai, ambaci sunanka. To wala zikirullahi akbar, wannan ambatan namu da Allah yake shine gaba da ambatan da muke masa, shine wala zikirullahi akbar. Amin. Ya zo cikin hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, sayyidina Rasulullahi yana faɗa: idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Qalu: wa ma riyadul jannati ya Rasulullahi? Qala: hilaqud dhikr. Sayyidina Rasulullahi yana cewa a duk yayin da kuka wuce da dausayan aljanna, maki Allah ce to ku tsaya ku yi kiwo, ku tsaya ku kwashi rabonku daga waɗannan dausayi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, a ina ne ko menene abin nufi da dausayen aljanna? Sai na Rasulullahi ya ce halƙoƙin zike, inda duk kuka tarar da bayin Allah sun haɗu suna ambatan Allah. Sai na Rasulullahi ya ce to wannan mahallin da ake ambatan Allah daidai yake da dausayin aljanna. Da haka ku tsaya ku yi kiwo, kar ka zo ka tara ana yin zikiri. Abinda hadisi yake cewa, inda duk ka je ka tara ana zikiri, to zauna a yi da kai, shiga ciki kai ma a yi da kai. Wannan shine abinda Sayyidina Rasulullah yake zabar da mu, yake kuɗaitar da mu a lokacin da wasu karnukan shaidan, wasu rundunar jahilai, ba abin da suke kyama, ba abin da suke yaƙa irin halƙoƙin zikirin su, kuma ba abin suka, ba abin zagi a wajensu irin halƙoƙin zikiri. Ba ruwansu da wajen caca, ba ruwansu da mashagiya, ba ruwansu da dukkan wani muhalli da ake barna, ake saba wa Allah. Ba za ka ji suna sukan guraben da ake saba wa Allah ba. A kullum suka buɗe baki, guraren da ake haɗuwa ake ambatan Allah, wannan shine abin suka, shine abin zargi, shine abin ɓatawa. Bid'a, bid'a, wai zikirin lahi ya zama bid'a. Musulmi su haɗu su ambaci Allah ya zama bid'a. Abinda manzon Allah ya ce in an haɗu ana yi dausayi ne daga dausayin aljanna. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Ba ku yi musu izgili ba, ba ku soke su ba, ba ku zage su ba, ba ku ce suna bid'a ba. Abinda aka umarce ku, in ku ahlus sunnan ne na gaskiya, cewa aka yi inda duk muke zikirin na Allah, kowa ku shigo mu yi tare da ku. Zauren Tijjaniya za ka wuce kadar ana yin zikiri, shiga a yi da kai, Allah ya ce. Ta Ƙadiriya ka zo za ka wuce ka tara suna zikiri, shiga a yi da kai, Allah ya ce. Haka manzon Allah ya ce. Amin. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Suka ce wa ma riyadul jannati ya Rasulullahi? Yace hilaqud dhikri, halƙoƙin da ake haɗuwa ana ambatan Allah. Sai na Rasulullah ya ce waɗannan su ne hilaqud dhikri. Haka ya zo a hadisi na sayyidina Rasulullahi, maki Allah yana cewa Ubangiji yana da mala'iku masu shawagi a bayan ƙasa. Wannan mala'iku ne da Allah ya girke su, ya halicce su, ibadarsu kurin su dinga shawagi a bayan ƙasa, suna laliban a ina ake ambatan Allah, ina masu ambatan Allah suke. Inda duk suka je suka tarar ana ambatan Allah, dala'ilul khairati ne suka zo suka ci karo da ku kuna yi, istighfari suka samu kuna yi, hailala suka samu kuna yi, tasbihi suka samu kuna yi, tilawar alqur'ani suka samu kuna yi. Waɗannan duk nau'o'i ne na zikiri.
To sai su dinga shela ga 'yan uwansu, ku taho, ku taho, ga abin da muke neman, ga abin da muke neman. Sai su gayyato ragowar 'yan uwansu, ragowar mala'ikun masu shawagin laliban guraren da ake zikiri. Sai na Rasulullah ya ce za su zo, za su dinga cunkoso, suna damfami, sai sun tankare daga wannan majalisin, sai sun tankare har zuwa sama. Amin. Har a gama wannan zikiri. In an gama, za su koma matabbacinsu na sama da Allah ya tanadar musu. Idan sun koma sama, za su iya da saƙo ga Ubangiji tabaraka ta'ala, wato za su dinga jinjina ga masu zikirin nan, ya su ya su mala'iku suna ambatan waɗannan masu ambatan Allah ɗin da suka ci karo da su a bayan ƙasa. Sai Ubangiji in ya ji suna wannan wasawa da koɗawa ga masu zikiri, sai Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya magana da mala'ikun, sai ya ce, ya kuka baro bayina? Sai su ce, Ubangiji, mun same su suna ambatanka. Ya kuka samu bayina? Sai su ce, Ubangiji, mun same su suna ambatanka. Sai Ubangiji ya ce, sun taɓa gani na? Sai ce, a Ubangiji, ba su taɓa ganin ka ba. Sai Ubangiji ya ce da su, ya kuke gani inda sun taɓa gani na? Sai ce, a Ubangiji, ai da sun taɓa ganin ka, da sun fi jajircewa, da sun fi nacewa, da sun fi dawwama akan ambatanka. Sai to me suke roƙona? Sai su ce suna roƙonka aljanna. Sai ce sun taɓa ganinta? Mala'iku sai su ce da Ubangiji, a ba su taɓa ganinta ba Ubangiji. Su ce ya kuke gani inda sun taɓa ganin aljannar? Mala'iku sai su ce da Rabbul Izzati, ai da sun taɓa ganin aljanna, da sun fi kwaɗayinta, da sun fi mararinta fiye da yadda yanzu suke ƙaunar aljanna, suke kwaɗayinta. Amin. Sai Ubangiji sake tambayar mala'iku ya ce, me suke roƙona in tsarshe su? Me suke so in tsare su gabanansa? Sai ce ai wuta suke neman ka tsarshe su, kar ka bari su shiga wuta. Ubangiji sai ya tambayi mala'iku, sun taɓa ganin wutar? Sai ce a'a Ubangiji, ba su taɓa gani ba. Sai Ubangiji ya ce to yaya kuke gani inda sun taɓa ganin wutar? Sai ce a ai Ubangiji, da sun taɓa ganin wuta, ai da hankalinsu ya fi tashi da ita, da sun fi tsoronta, da sun fi razana, sun fi firgita game da lamarin wuta. Sai Ubangiji ya ce to ku shaidar na gafarta musu, na yafe musu. Sai malakun su ce a amma ba Ubangiji, akwai wani ya zo wucewa ya tsaya kallo, shi bai shiga aka yi zikirin da shi ba, amma dai ya tsaya yana kallon masu zikirin. Ko kuma akwai wani ya zo neman wani abokinsa, aka ce masa yana wajen zikirin, ya biyo shi, shi ba zikirin ne ya kawo shi ba, amma ya zo neman wani aboki nasa ne, ko ya zo neman wani ɗan uwa nasa ne ya zo wajen zikirin, amma shi ba zikirin ne ya kawo shi ba Ubangiji. Sai ce to ai waɗannan mutanen nawa mutane ne waɗanda abokin zaman su ma ya fi ƙarfin ya tsiyata, wala a duniya wala a lahira. Humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum. Su ne mutane na waɗanda albarkacinsu abokin zamansu ya fi ƙarfin ya tsiyata, wala a duniya wala a lahira. Da haka sai Ubangiji ya ce to har shi ma ku rubuta shi. Da haka shi in ma ba za ka shiga a zikirin da kai ba, to tsaya kallon 'yan zikirin, amma banda shakkiyanci, banda izgilanci, banda surutu. Su suna zikiri, kai kuma kana hayaniya. A tsaya kurin kai kallo kafin kai ma ka zama daga cikin 'yan zikir. To Allah ya tabbatar da diga-digen mu akan wannan turba, Allah ya tabbatar da diga-digen mu akan wannan tafarki. Allah ya raya zahirinmu da baɗininmu da hasken la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Wanda kamar da a karatuka na a majalisu na da suka gabata, a kullum nake daɗa tunasar da ku koyarwar Sayyidina Rasulullahi cewa zikirullah shine magogin zukata. Zukatanmu sun yi tsatsa, zukatanmu sun yi datti, zukatanmu sun yi dauɗa, zukatanmu sun ƙazanci. Shi ya jawo imaninmu ya yi rauni, shi ya jawo aikinmu kyakkyawa ya karanta, shi ya jawo aikinmu mummuna ya yawaita. Saboda sai na Rasulullah yana cewa a cikin jiki akwai wata gaba ko wata tsoka wacce idan ta gyaru gaba ɗayan jiki ya gama gyaruwa, in kuma ta lalace ta gurɓata to gaba ɗayan jiki ya gama gurɓata ya gama lalacewa. Sai na Rasulullahi ya nuni zuwa ga zuciya, ya ce ita ce wannan zuciya. Inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. A wani hadisi ko na sayyidina Rasulullah yana cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Tsoron Allah a nan yake, a zuciya yake ba akan harshe ba. Tsoron Allah a zuciya yake ba a harshe yake ba. Amin. Tsoron Allah a zuciya yake ba akan harshe yake ba. To yaya zuciya za ta zama mai tsoron Allah? Kama ambatan Allah, ka kama la ilaha illallah da safiyarka, yammacinka, ranarka, daranka, a koda yaushe ka zama cikin la ilaha illallah, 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 sayyidina Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko yaushe ka zama a cikin al-iktaru min dhikrillah ta'ala, ka zama cikin ambatan Allah, ki zama cikin ambatan Allah, mu zama cikin ambatan Allah. Da haka Allah kira ta da kalimatu taqwa, wa alzamahum kalimatu taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Me yasa Allah ya kira wace kalma ce wannan da Allah yake cewa alzamahum kalimatu taqwa? Wace kalma ce wannan? Ita ce la ilaha illallah, ita ce kalimatu taqwa. Me yasa amin? Me yasa Allah ya kira ta da kalimatu taqwa? Saboda kalma ce da in ka lazumce ta to babban abin da Allah zai haifar maka, zai gadan maka, Allah zai baka tsoronsa, Allah zai baka taqwa din. Duk wanda ya riƙe la ilaha illallah to Allah zai masa baiwa, zai ni'imta shi da taqwa. Da haka Allah ya ce kalimatu taqwa, kalimatu taqwa. Da aka zama shi Abdul Qadir ya koya mana mu kira ta, mu rangada ta, mu ambace ta, mu rera ta kari iri-iri, launi iri-iri, rerawa iri-iri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zai mu sauya kuma mu koma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muka ga dama sai mu sauya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amma ga dama sai mu sauya kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. In muka ga dama sai mu sake wani launin la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله
إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ولا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Don na ce zan ci gaba da wannan talwini, amin, sai mu magariba mu sake ci gaba, mu zo mu isha mu sake ci gaba ila ma sha Allah. Kamar da suke faɗa, zakarna lailatul juma'a fa kanat lailatul qadri fa amsayna wa lam na'lam wa asbahna wa lam nadri. Dan haka yake kirari gare ta Shehu Abdul Qadir. Shi la ilaha illallah ma kirari yake gare ta, yana magiya gare ta, yana bara gare ta, ina cewa maliyatu takrari wa tasanni la tanfali inda alwada'i anni. Yana ranga la ilaha illallah kirari, ina cewa ya ke mai daɗin maimaitawa, mai daɗin nanatawa, mai daɗin rerawa, mai daɗin rangadawa, ce karki faku, karki rafkana gabari na a ran da zan ban kwana na bar wannan sarari. Allah ka sa ƙarshen kalmar mu, ƙarshen furcin mu, ƙarshen numfashin mu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na roƙe ku da majalisi na addu'a ta musamman ga ruhin Maulana Amirul Jeshi, ga ruhin Ummul Akhyari, Ummul Anwari, da kuma shi ɗansu ɗan uwanmu Malam Abdul Fattahi. Ina kuma so ku haɗa da wani ɗan namu, ɗan bardan ma'aikin Allah, ɗan mai girma makaman gado da masun Kano, Alhaji Aminu Ahmad Mai Turare. To ɗaya da cikin 'ya'yansa Allah ya masa rasuwa Juma'a da ta wuce, muka yi jana'izarsa, ana kiransa Junaidu. Shi ma ina so a riskar da shi cikin wannan addu'a. Allah ya sadar da su da ladan hatama Alƙur'ani da ladan hatama ta salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Sannan kuma ina wasici gare ku da addu'a ga 'yan uwanku musulman Falastinu. Ina muku wasici da addu'a ga musulman Gaza. Kar ku manta da su. Duk yayin da kuka sa gaba gabas kuke kai da Allah a cikin sujjadar ku, ku yi musu addu'a. In kun idar da sallah, ku yi musu addu'a. A wajen taron suna, a yi musu addu'a.
A wajen ɗaurin aure a yi musu addu'a, a wajen jana'iza a yi musu addu'a, a makarantu a yi musu addu'a, a ko'ina musulmi suka haɗu kar a face ba a taimaki waɗannan 'yan uwa namu miskinai mustad'afai waɗanda ba su da wani laifi in ban da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, kuma ba su da kowa a filin nan, ba su da wani gata, ba su da wani galihu, ba su da wani ƙarfi sai Allah, sai manzon Allah, sai kuma mu ɗan uwansu muminai waɗanda wannan igiya ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ta ƙudar tsakaninmu ta haɗa mu da su. Da kar mu manta da su a cikin addu'o'inmu. Allah ba su galaba, Allah ba su nasara, Allah rantsa rundunar dujal wacce Amerika da Isra'ila suke jagoranta. Allah ka rutsa na wasu, Allah ka gaji mana da su, Allah ka gwada musu iyakarsu, Allah ka tumurmuza hancinsu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Da wannan nake cewa Allah maimaita mana, ya sake maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.